أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين. za mu ci gaba da karatun Kawkabu Sadi. Ina ne za a tashi?
مسألة اللفظ
To, Bismillahir rahmanir rahim. Mas'alatu, ga mas'ala, wato baiti na 264 ko? اللفظ إن أدلك في معناه السم أريد منه لازم المعنى فالسم كناية وهو حقيقة جراء أو لم يرد معنى ولكن أبرا اللازم منه بملزوم فذا يجري مجازا في الذي السبكي تذا ومن يقول مجاز مجاز أو حقيقة أو ولا ولا كل لديه حجة ومن يقول مجاز أو حقيقة أو لا ولا كل لديه حجة وإن تلويه سواه قصد تعريرهم ليس مجازا أبدا. اللفظ Lafazi, wato a nan za a bayani akan kinaya
نعم.
No.
da ta'ariri. Akwai kinaya, akwai ta'ariri. Al-lafzu, lafazi, wato a wannan baitutukan guda biyar yana yayi nuni zuwa cewa a lafazi akwai sarihi, akwai kinaya, akwai ta'ariri. Lafazi in udlika fi ma'anahu, idan an sake shi a ma'anarsa, sun ma'ure da minhu lazimul ma'ana, sannan ya zama ana nufin abin da ya lazimci wannan ma'ana, fasam kinayata, to kai kira wannan kinaya. Ina misali, kama aka ce mai dogon gidan takobi ne. To me ke kawo ɗan adam mai gidan takobi dogo idan dogo ne shi kansa? Wato wanda yake gajere in yi gidan takobi dogo sai ya ringa cike ƙasa, sai gidan takobin nasa ya ringa cakar ƙasa, amma wanda yake dogo shine zai dogon gidan takobi.
نعم.
No.
To yanzu da aka ce wane mai dogon gidan takobi ne, ana nufin dogo ne, to irin wannan sai a ce kinaya ne. Ko aka ce wane mai yawan tara toka ne a gidansa, ana nufin mai yawan girki ne. Daga zan wasa mai yawan girki kuma mai wannan yake lizantawa mai yawan ciyarwa ne, tunda sai da yawan ciyarwa ne za a buƙata a yawaita girki, sai da yawaita girki ne toka za ta ringa taruwa, sannan toka za ta ringa taruwa.
نعم. نعم.
To duk irin wannan sai a kira kinaya.
No.
Shi an ce mai dogon gidan takobi ne, kinaya ne daga sifa, wata sifa karamci, ɗan tsawo tsawo tsawo, cewa dogo ne.
نعم.
Haka nan aka ce mai yawan tara toka a gida ne, kinaya ce daga sifa, wata sifar karamci. Illa iyaka shi na farko an sadu da abin da ake nufi fallan ɗaya. Da aka ce mai dogon gidan takobi ne, an sadu da cewa shi ɗin nan dogo ne, tun da gajere in yi gidan takobi dogo sai ya ringa cakar ƙasa matuƙar ya rataye gidan takobin a jikinsa.
No.
Amma in an ce mai yawan toka ne, to wannan sai an kai falai biyu sannan za a gano sifar, saboda sai an gano daga cewa mai yawan toka ne cewa mai yawan girki ne, ana yawan girki a gidansa, sannan kuma daga yawan girkin a gano cewa mai yawan ciyarwa ne kenan. Eh, wani mai wanda baya ciyarwa ba sai a girki da safe ba har dare a ringa dumamawa, ko har rana a ringa dumamawa. To irin wannan dai shi ake kira kinaya. Wa hawa hakikatan dara, shi irin wannan hakika ne a wajen malamai da yawa. Hakika tana cikin ɓangaren hakika, domin ko in an ce wani mai dogon gidan takobi ne, ai mai dogon gidan takobin ne, wanda wannan ai hakikan magana kenan ko. Shi yasa da yawa malamai suka ce ita kinaya hakika ce. Akwai wasu wanda suka ce a'a, majazi ne. Akwai wasu wanda suka ce a'a, ai ba hakika ba ne, ba majazi ba ne. Ita kinaya ba ta da ɓangaren hakika, ba ta daga ɓangaren majazi. Shi yasa akwai zantuka guda uku. Aw lam yurad ma'ana, ko zama ba wata ma'ana da ake nufi, walakin ubira Allah zubin minhu bi malzumin, sai dai an bayyana lazuminsa da abin da yake ya lizumce shi, abin da ya lizumta da abin da yake an lizumce shi, fa za a jiri majazi. To irin wannan sai a ce majazi ne fil lazi Subki ba a maganar da Subki ya zaɓa.
A shi Subki abin da ya zaɓa shine idan aka amfani da lafazi a ma'anarsa amma ana nufin lazumin ma'ana daga gare shi, to a sannan haƙiƙa ne. Idan ka ce wane mai yawan toka ne, kana nufin mai yawan tokan ne, mai yawan dahuwa ne, mai yawan karamci, to shikenan sai a ce haƙiƙa ne, in ji shi Subki, Taji Subki. Idan ko ya zama ba a nufin ma'anar ba, bari kawai ana nufin a ce wane mai karamci ne, tayo ba ma dahuwar yake ba, amma in ka zo zai ɗauko ma buhu, musamman a yanzu a ce kana zuwa abinci ba abinci, sai a zaro buhun shinkafa a baka, je ka a dafa. Kaga nan ai ba yawan toka, tunda ma ba a dafa ba, kai aka baka je ka dafa. Amma kana so ka bayyana karantar sa sai ka ce wani mai yawan toka ne a irin nan, to sai a ce in ji shi Tajuddin Subki a nan majazi ne, tunda dai ai ba toka, amma dai lazumin samun tokar shine ciyarwa. A shi wannan din mai yawan ciyarwa ne, amma ba tare ma da yayi da huwar ba, ko ma kuma hutar da kai yake, wani ba abinci zai ɗauko 'yar 10,000 ya miƙa ma a je a siya. A ga shi ba wannan a iya cewa mai yawan toka ne, ana nufin mai yawan ciyarwa, tunda da ya baka kuɗin abinci ba ya ci da kai ba. To amma kamar irin nan sai a ce majazi ne, in ji shi yanda Subki ya ɗauka. Aula wala wato wa man yaqul majazu, wanda ya ce ai kinaya majazi ne, au haqiqatu, ko ya ce a haqiqa ce, aula wala, ko ya ce a ita kinaya ba majazi bace ba haqiqa ba, kullu ladai hujjatu, shi ma yana da hujja. Duk wanda suka faɗi kowanne daga zantutukan nan guda uku ai yana da nasa hujja. Shi yasa aka samu saɓani da yawa a kai. Wanda yake so ya ga ƙarin bayani a kai to ya dubi sharhin Uqudul Juman na shi ne a Kaukabu Sadi, wato Jalaluddin Suyuti, ya dubi sharhin Uqudul Juman ko ya dubi a Mudawwal sharhin wato Talhis na Taftazani, ko ya haɗa ma da hashiyar ta Jurzani, ko akwai hashiyar Saduddin a Jurzani, Sharafuddin Shariful Jurzani da ya rubuta akan sharhin Mudawwal ɗin na Taftazani, ko a daidai a ilimin balaga. Ko wanne ne ake da shi a cikin wannan? Waye mai karanta Talhis? Duk ba mai Talhis ko? Sai dai Irahu, ko a ashe Irahu yake ba Talhisi ba, ashe Irahu kamar sharhi ne na Talhisi. Ma Mustafa akwai Mudawwal? A yi Mudawwal ashi ake haddacewa. Baka ga wani da zai rubuta ijaza ba yake cewa lalle lalle wanda yawa ijaza ya tabbata duk shekara sai ya sauke Mudawwal, ma'ana sai ya karanta shi tun farko har ƙarshe, yana cikin sharuɗan cewa ya yi masa ijaza, saboda ana ɗaukar Mudawwal ɗaya daga cikin gaggan littattafan da aka rubuta a balaga. Shi dai Talhisul Mifta sai zamo kamar daga baya ya koma shine umdar balaga, umda littattafai na koyar da balaga. To an rubuta masa sharhohi, in kace zaka rubuta lissafa sharhohin da aka rubuta wa Talhis na Hadibul Qazwini zaka lissafa fiye da 100. Wanda to amma a cikin sharhohin nan fiye da 100 ba kamar guda biyu. Akwai Mudawwal na shi Sa'aduddin Taftazani, akwai kuma Arusul Afrahi na dan na Bahauddin Subki. To su wayannan sharhohin sun fi kowanne muhimmanci. Shi na Bahauddin Subki ta Arusul Afrahi yake cewa bai yi littafin nan ba sai da ya haɗa fiye da littattafai 100 na balaga a gabansa, wanda ya zama duk matsalar da zai rubuta sai ya duba littattafan nan fiye da 100 sannan yake rubuta ta. Shi yasa yanda malamin nan na Misra yake faɗa, Shauƙi Rai, ya ce littattafan nan guda biyu a iya cewa a sharhohin Talhis ba kamar su, da shi Arusul Afra na Bahauddin Subki da kuma shi a Mudawwal na Sa'aduddin Taftazani.
No.
To wa ila talwihin siwahu usila, idan ya zamo ana nufin wani abu daban, nuni ne, wato ana nuni ne ta'aririn, to irin wannan shi ake kira ta'ariri. Irin wannan shi ake kira ta'ariri, jirwaye. A faɗi magana amma ba ainihin zahirinta ake nufi ba, ana nufin wani jirwaye na lafazin, wato gefen lafazin. Ina misali, kamar Annabi Ibrahim Ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya sa gatari ya ringa sassare gumaka ƙanana, da ya gama sassare su sai ya rataya gatarin a kan babban gunki. Aka zo ana tunani, waye wannan, waye wannan, man fa'al hadha bi alihatina innahu lamin zalimin. Wasu suka ce samina fata yazkuru min qalu lahu Ibrahim, ai binciko Ibrahim yana magana, anya ba shi yayi ba, to a zo da shi ne. Qalu fatu bihi ala aynin nasi la lam yashhadu. Aka zo da Annabi ba, an tafa anta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ne kawai kuma kan wannan. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, a babban su ne. To wannan ta'ariri ne, ta'ariri ne gare su da cewa su ɗin nan wawaye ne, tunda wanda zai bauta wa gunki, gunkin da baya ji baya gani, ya ɗauka cewa wai shine zai masa kome, ba sai ya yadda cewa gunkin zai iya sare wuyan wani gunkin ko? Kaga da ya faɗa musu fasaluhum in kanu yantiquna, ai sai ku tambaye su ku ji. Sai suka rasa ta cewa faraju ila anfusihim qalu innakum antum zalimun. Kamar za su shirya kai, anya batun gunkin nan da kuke ba banna kuke ba, ma ringa bautawa abin da ba ji yake ba, ba gani yake ba. Amma kuma daga baya da Allah bai nufe su da shiriya ba, sai suka dawo. A maimakon su gane laifinsu da wannan juwayen da aka yi musu, laqad alimta ma haula yantiquna, ai da kake cewa mu tambaye su, ka san ba za su yi magana ba. Qala fatubuduna min dunillahi ma lam yakum shay'un wa la yadurukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Kaga ya kai su makura, ya kure su. Shi yasa ba wani abin da za su yi sai su nuna ƙarfi. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Sai aka koma magana kuma nuna ƙarfi, ba magana tunani ba, ba magana ai tunani ba. To irin wannan juwaye ne shi Annabi Ibrahim ya gare su, dan bai ce musu su wawaye ba ne ko a hakika ko a majazi, amma kuma maganarsa tana nuna cewa lalle su ɗin nan wawaye ne. To irin wannan shi ake kira ta'ariri. Wannan shi ta'ariri laysa majazan abada, ba majazi ba ne. Gaba ɗayan malamai ba wanda ya tafi akan cewa ta'ariri majazi ne. To sai alhuru, babin haruffa, wanda mai asalin ya kawo wasu haruffa masu yawan zuwa a magana ya bayani a kansu. To shi ma a nan Jalaluddin Suyuti ya bi shi, ya kawo su a waƙe, ya bayani a kansu. Izan jawaban waje za an sahaba faƙila da'iman wakila galiba lisharri'in wa nafi wa ziyadati wa shakka wal ibhama aw afadati wa mutlaq al jam'i wa litafsili wa ankara at-taqsim fi at-tafsili wa kaila wa bal wa littakhayiri kaza litaqrib lada al hariri. Sai bas mai ta kan guda huɗu ko idan kalmar izan sahaba jawaban wa jaza a koyaushe tana zuwa da jawabi ko kuma jaza'i. Abu ɗaya ne dai ake cewa jawabi ko jaza'i. Faƙila da'im, akwai wasu daga malamai da suka ce koyaushe iza sai ta zo da jaza'i. Akwai wasu da suka ce dole sai ta zo da jaza'i ko jawabi a koyaushe. Shine abin da Shalubin yake kai. Shalubin wani malami ne da aka yi na nahau sananne wanda bayan hijira ta 600 ya wafati, shekara ta 600 yana da ransa, amma dai bayan 600 ya wafati. Mutumin Andalus ne. A harshen mutanen Andalus Salubin fari tas, saboda shi fari yake tas tas. A cewa koyaushe izan tana zuwa da jawabi da jaza'i shine abin da shi ya tafi a kai. Wakila galiba, Farisi kuwa, wanda shi Farisi ya riga Shalubin, tunda shi Farisi ya wafati 377, shi ya ce a galibi ne. Kamar yanzu misali wani ya ce a zuruka, zan kawo ma ziyara, kace izan ukuri maka, in ko ka kawo min ziyara zan girmama ka, to ka ba shi amsa, ka sanya girmama wanda za ka yi masa shine sakamakon ziyara. Wani lokacin ita izan tana zuwa don ba da jawabi kaɗai ba da jaza'i ba. Kamar wani ya ce uhibbuka, Ina son ka, kace idan usaddiqaka. In ko kace kai kana so na, ai zan gaskata ka, tunda a nan cewa zaka gaskata shi ba wai sakayya kai masa akan son da yake ma ba, a'a, ka faɗi amsa ne kawai. Amma shi wajen shalubin sai ce ai wannan ɗin jaza'i ne, a wato kamar in ka faɗi haka haƙiƙa to zan gaskata ka, amma dai a ce galibi ne shine kamar a nan ta zo ne don jawabi ba don jaza'i ba ne, shine zancen da ya fi rinjaye. An yi magana a kan izin lisharɗi in, sai kuma in, kalmar in, ita in tana zuwa don sharaɗi, wanda a sharaɗi ita in ita ce uwa uba, ita ce kan gaba. Shi yasa duk wata kalma ma da take nuna ma'anar sharaɗi sai a ce ta yi kama ne da in, saboda ita in ita ce asali a nan. A ma'anarta ta farko ta nuna sharaɗi. Wane ne zai kawo waje 100 a ƙur'ani inda in ta zo don sharaɗi? Ai inda in ta zo don sharaɗi a ƙur'ani ai ya fi yawa mako. Wanne ne na farko? Alif lam mim zalika kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna. Ina ne na farko? In wacce ce kuma ta ƙarshe? In wadda take shar'iyya a ƙur'ani wacce ce? Ga da irin in ta tawallaw sabbi qawman garafa in yantahu yughfar lahum in tudi'uhu tatadu. Duk wannan in ce wadda take shari'a, shi yasa dan an hada ɗari ma ai mai sauƙi ne. Amma abin nema a nan a ƙyale haɗa ɗarin, wacce ce ta farko, wacce ce ta ƙarshe?
In tubudu sadaqati ba in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya.
Kafin ita ba wata in wadda take shar'iyya. Fa in tufuha wa tutuwa fuqara fa huwa khairul lakum. Da in ɗin guda biyun shar'iyya ce ko? Amma kafin nan babu wani.
Ita ne da ta ɗan zo da wuri.
Ita sai saurin zuwa ga tunanin ka ko? Ko kana akwai addu'ar da ake da aya da a samu sadaka da wuri, kowanne kake ne Alaramma? Kowanne kake ne ya sa kai saurin ƙawata. Kafin ita ba wata, yanzu a sai ƙolo babu. Ga su wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kafin ma wala in ataita ko wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min allahi min waliyyin wala nasir.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ita ma ai in ce wadda take shar'iyya ko? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka ne ko ba'da allazi eh ba'da allazi ja'aka min al-ilmi da suratu Ali Imran ce ita ce ba'da ma ja'aka
بعد الذي بعد الذي جاءك إيه إيه إنك
innaka idzan lamina zalimin allazina atainahum al-kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna kaseeran minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wacce ce to ta farko?
Shi
Eh?
وإن كنتم في ريب.
Wa in kuntum fi raibin, gashi kaga gashi a naira da kwabo ana musaffa sosai sosai ko?
malam.
To wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu.
Ƙwarai kuwa, daga farko farko ma.
Kafin ita ba wata? Ga fa in lam taf'alu, a bayan nan take ko walan taf'alu fattaqun nara, ita ma in ce shar'iyya. Fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara, ita ma in ce shar'iyya ko? Amma dai ita wancan wa in kuntum ta riga ta ko? To kafin wa in kuntum ba wata? Ba wata ko? Ita ce ta farko ko? In kuntum fi raibin. To ita in tana zuwa dan sharadi shine asali, ita ce asali a sharadi. Wan nafi tana zuwa dan nafai, kamar wanne? Akwai da a Qur'ani inda in din ta zo da nafai, kamar in ana inana illa nazir.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa hala fiha nadhir. Ita ma wannan dai ta nafaye ce.
ومن أهل القرية
Wa inna min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawti.
قبل
To wa in min qaryati
إلا نحن مهلكوها قبل
illa nahnu wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'azzibuha azaban shadida kana zalika
في كتاب
in antum illa basharun
مثلنا.
misluna ko in antum shi ma in ce wadda take nafiya.
نعم.
In antum, in anta, akwai in anta
إن أنت إلا
illa nazir, akwai in ana kuma ko in ana illa wa bashirun liqaumin yaqilun, suna suratul a'raf ko huwa allazi.
نذير وبشير.
To tana zuwa da nafai wa ziyadati, in kuma takan zo za'ida, in takan zo wadda take za'ida. Ina misali, wa rajul fatalil khairi ma in ra'aitahu alal sinni khairan la yazalu yazidu. Wa rajul fatalil khairi ma in ra'aitahu, kama an ce ma ra'aitahu, kama an ce muddata ru'yatika lahu. Ko wannan ya zo, ta zo ne bayan ma wadda take harfiya, mausuliya harfiya ko kama an ce muddata ru'yatika lahu, kamar bayan ma wadda take mausuli ismi tana zuwa za'ida, kamar yurajil mar'u ma illa yarahu, ma illa yarahu, kama an ce yurajil mar'u allazi la yarahu. Mutum zai sa rai a cikin abin da ba ganin sa yayi ba. Wata aruruduna adnahul hududu, amma koma bayan sa ma daga baya baya ma sai wasu manyan lamurra su zo su tsare shi. Mutum yana cewa bara in ginin nan, bara sai ya kai linta, bara sai na kai, sai an zuba ɗakin, sai a zo ma kafin zuba lintar abin ya gagara. Wani lokacin kamar wannan yakan faru ko Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu ko. Wa shakka, an gama magana akan in cewa in takan zo shartiya, takan zo nafiya, takan zo za'ida, amma wacce ce bai kawo ba a nan? A raba-raban in wacce ce bai kawo ba a nan? Ai akwai wata da bai kawo ba. In wadda take muhaffafa daga sakila ko kamar in kullal lama la yuwaffiyannahu, shi yasa ma'anoninta huɗu ne, amma shi a nan ya kawo guda uku. Au shine mubtada. Au afadati ashakka, takan zo dan kokwanto, dan ta nuna kokwanto, kamar wato labis na yau ma nau ba'ara yau, suna kokwanton zaman da suka yi. Wal ibhama, tana fa'idantar da ibhami, rufe magana, kamar wa inna aw iyyakum la ala huda naw fi lalalin mubin. Wa mutlaqal jam'i, aw takan zo dan zara tarawa, kama hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam iskun hira'u fama alayka illa nabiyyun aw siddiqun aw shahidun. Shi yasa nan au ma'anarta ɗaya da wawi. Walit tafsili, takan zo dan tafsili bayan ijmali, kamar kunuhu da nauna sara ta tadu. Wa an kar tasiba fi tafsili, Ibnu Malik ya ce a bayyana cewa au tana zuwa dan takasimi ba daidai ba ne. A ce tana zuwa dan takasimi ba daidai ba ne, sai dai a ce dan tafariki wanda yake ba shakku a ciki ko ibhami ko tahayyur. Kamar misali alkalimatu ismun aw fi'ilun aw harfu. Wa ka'ila, ita au takan zo da ma'anar ila, kamar la'alzamannaka aw taqariyani haƙi, kamar an ce ila an taqariyani haƙi. Wa bal, takan zo kamar bal, takan zo kamar bal, kamar faɗo Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa ma amru sa'ati Illa kalamhil basari aw huwa aqrab, kama an ce bal huwa aqrab, ko kuma wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, kama an ce bal yaziduna. Kaza litaqribi taka zo don kusatawa, kamar shi wannan illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Ladal Hariri, abin da Mala Hariri mai Mulha ya zaba a wato cewa ita au takan zo don kusantawa kamar au huwa aqrabu. Shi Hariri ya ce tana zuwa don taƙaribi, kamar ma da sukan ce la adari a sallama au wadda, ko la adari azana au aqama, ban sani ba da zuwansa gaisuwar kuma sai ya yi bankwana, yana cewa ya yi sallama sai kuma ya yi bankwana. To au wadda a nan ta zo ne don taƙaribi, in ji Hariri. Haka ma kuma azana au aqama, yana kiran sallar sai iqama, ba a daɗe ba. Wanda a nan akwai wani malami na nahu, Abul Baqa'il Ukubari, ya dace da Hariri a wannan magana, amma malamin nan babba mai Kadarun Nada, Ibn Shabin, ya musu raddi, ya ce ai a nan ta zo ne don shakku, ba don taƙaribi ba, ba don taƙaribi ba. Sai mu tashi kan ai shi ne Hariri wanda aka sani mai mukama, wanda yake an haife shi hijira ta 446, ya wafati hijira ta 516.
No.
Ya sa shi Hariri shekaru 70 ya daidai a duniya. Yawa, shekaru 70 ya daidai a duniya.
Malam,
Mai mukama, mai Mulha na Mulha Kafin mukama a to da alamu suna nuna kamar yayi Mulha kafin mukama, dan makamar kamar ya gama ta wajen shekara ta 500 da wani abu kafin wafatinsa ba daɗewa.
Mulha ya fara yi ya fara yi kafin muƙama.
Yawa, da gama wasa mukama da Mulha da wafatinsa ba daɗewa, saboda a ciki ma kaga yana magana Saruju. Ita Saruju kuma in ka duba Tarihul Hulafa'i na Suyudi za ka ga sai wajen hijira ta 507 kafirai suka kama ta daga hannun musulmi. Da ku abu kamar yana kokawa da cewa ai an kama Saruju ne daga hannun musulmi. Bisla ma laƙaitu muzzahzahani an hal uluju. Ko ya farko wannan kasidar yake su ai masu bin mukama sau da kafa. Mutanen naira da kwabo suna bi ko kuwa sai su Malam Adamu. Malam Adamu ya farko wannan a kasidar da yake cewa misla ma laqaitu muzzahzahani an hal uluju. Ana duk baitocin mukamar haddace su ake ko? Ko sannan mai ko bai yawa ba, ko magi ne bai yawa ba. Masqatul ra'asi saruju wa biha kuntu aruju, ko shine farkon kasidar ko?
Wannan nuskar tamu sai aka ce idan jawabun wa jaza'u.
Eh, akwai nusar haka ƙwarai kwa, akwai nusar haka, izan jawabun wa jaza'un sahaba, ya zamo izan din mubtada ne. Izan din a maf'ulun bihi ne aka gabatar, jawabun wa jaza'un sahaba izan, bisa wannan nusar kenan. Amma bisa nusar a ce jawaban wa jaza'an, ya zamo izan din mubtada ne, sahaba jawaban wa jaza'an shine labarin. Yawwa, dan akwai nusohin guda biyu.
To aka makalla, kuma dangane da hakika da kuma wani ta'arif, kamar hadisin nan na su Mu'awiya da manzo Allah ke cewa shi su uluk ne.
Na. Yace
Su uluk ne kamar dai da kuma nace shi kuma Abu Jahal.
so loko baya ajiye sanda, wannan shi a iya cewa ai majazi ne, saboda ai yakan ajiye sanda wani lokacin, amma cewa mai yawan ɗaukar sandan ne sai aka saki baki ɗayan wakacin, alhali ana nufin wani wakacin.
Na'am.
No.
Yawwa, lara'u asahu an atiqihi.
Na'am.
Yawa, wannan majazi ne ba ta'ariri ba ne.
Na'am.
Yawa, a iya ɗauka majazi ne ba ta'ariri ba, dan ai a ciki kaga ai an bayyana ma abu, amma inda yake akwai shine kamar an nuna a koyaushe yana ɗauke da sandan ne a kafaɗarsa ko alhali an san zai sallah, zai wani abu, zai wani abu, ma'ana dai lokacin da yake ba wani abu, to galibi mai yawan ɗaukar sandan ne.
Na'am.
Yawwa, shi yasa shi wannan ba ta'ariri ba ne.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah, Fati uku.